Wai wani kusa ne a cikin tsohuwar APC da kaji yayi korafin cewar shi a tafiyar da wannan gwamnatin ba a jawo shi ana shawara ko ana
Suna nan babu iyaka, wasu ai cin kunama kwado ne, dauriya suke yi, amma wallahi tallahi yanda ka san suna cin tsidifin barkono, ka san in ka ci tsidifin barkono sai ka yi hawaye.
Amma a siyasa ai ba a san mutum cewar wai zai zauna kurum yayi taqiya ba tare da ya san cewar abin da ake
Duk waɗanda suke gwamnatin APC, tsohuwar APC, suke bin Abba taƙiyya suke yi, ƙarya suke su ce ana yi da su, sai dai idan ka bijira uban gidanka, kamar yadda abokina a ruwa, lokacin da duk duniya babu wanda imai da shi mutum, lokacin muna publicity, ina ɗan mutum publicity da mu gaba ɗaya, Shekarau ya fitar da shi zakka, i ɗauki ciyaman na local government na Taramni ya bashi, ba shi da uba da ihuce Shekarau a siyasa. Amma daga ƙarshe da izo wajen Ganduje ya ce, "To kana can ne ko kana nan?" Sai ya ce, "A ina nan." Wai baya tare da Shekarau saboda butuli ne a siyasa a ruwa.
Amma fa ai wataƙila jam'iyyarsa ce da ita.
ina zuwa, ina Zuwa Allah, ina zuwa. Mu yan siyasa, tsohon ɗan siyasa ne ni, kuma ɗan siyasa ne ni mai basira, mai aje tarihi a cikin kwakwalwata. Ka fahimta? Sai ya ce, "A muna nan." Ya zo ibu Ganduje aka ba shi sakataren yaɗa labarai. Yanzu kuma da Abba ya zo da ice, "Kana can ko kana nan?" Sai ce, "A ina nan."
Au, wai kana nufin Abba ma sai da aka yi wannan
Sai da aka yi, sannan iwa kuma iwa Ganduje butulci. Baka ji ina cewa wai ba abin da aka yi masa? Wannan ɗan tsororin gidan nasa na banza a ƙarƙashin gwamnatin Ganduje ya same shi, amma ya ce ba abin da ya yi masa. Amma tunda ka ce ma Shekarau kai masa butulci, waye Ganduje? To haka Abban idan wata gwamnatin za ta zo, haka zai masa butulci. Kuma muna kiran ka kai a ruwa, wallahi idan muka kafa gwamnati sabuwa a Kano ba a ƙarƙashin APC ba, ka zo mana, wallahi yanda ka san mun dako za mu ringa baka ka haɗiya ba ruwa, kuma mai muka dundu ba zai tafiya ba. Saboda abin da yasa kai mutum ne, kai butuli ne, kai ciki mai mance kyautar jiya, ba ɗan siyasar arziki ba.
Kwamanda, ka saurari jawaban da gwamna ya yi lokacin da kuwa ya taro da masu mukamai a gwamnatinsa? Ka ji irin kalmomin da ya faɗa akan a ruwan nan naka da kake ta kalubalanta? Yace a lokacin da ake neman jarumai waɗanda za a sa a gaba a yaƙi, a ruwa yana daga ciki, shi yasa ma aka zaƙulo shi a cikin dubban mutane.
To ai shi bai san a ruwa ba, mu ko mun san a ruwa, domin da a ce a ruwa mutumin kirki ne, ciyaman fa aka bashi na Taramni, ina kan ciyaman aka yi zaɓe ya samu ƙuri'a guda biyu da tasa da ta wani ya nasa. Kai ka san a ruwa ba wata uwa da zai tsinana maka game da mutane. Ina fa kan ciyaman ɗin fa aka jefa ƙuri'a aka kada a ruwa, ƙuri'a biyu ya samu da tasa ta wani SA
Ba magudi aka yi ba.
Babu wani magana. Yanzu lokacin gama ɗin fa hannunsa take, delegate ɗin duk hannunsa suke, amma saboda lalace irin ta a ruwa ya zama yukusi, sai da aka wayi gari aka kada shi. To wannan yanzu banda bako rashin sani ga ɗan gari ganganci, shi ma abban ai abin da isa irin ɗan siyasa a ruwa ne, duk za ta ce ta tadda mu je mu, shi yasa kaga izo ina zuga a
Kamar ya irin ɗan siyasa, wato tasu ta zo ɗaya kenan.
Tasu ta zo ɗaya, kuma halin su ɗaya, ba su san siyasa ba. Ka fahimta? Shi yasa amma ina gaya maka, da Abba ya san siyasa, waye a ruwa? Me zai iya kawo maka mutumin da bai iya kawo local government ɗinsa ba? Aka yi zaɓe ina kai ya faɗi, ƙuri'a biyu ya samu.
Wai kwamanda, ba abin ka gode wa gwamnan nan bane ba a matsayinsa na wanda kai ma ka san cewar irin gwagwarmayar da ya da daɗewa, kuma yanzu gashi yana ta yi a cikin A shi a ruwan da kake kushewa.
Abba ba ɗan siyasa ba ne. To idan ka fara siyasa, idan baka da basira ko kuma ka yi ta da niyyar cin abinci, washe za ka zama wani mutumin arziki? Kaga dai shi ba zakara bane a siyasa, zancen banza ne a siyasa. Kuma watan yadda ka san watan ɗan bori, idan ya kayan aiki ka san bori sai su hau sama dabar su faɗo, to haka a ruwa yake. Idan dai ba za ka, in dai ka bashi kuɗi, to a ruwa komai zai iya maka. Ina gaya maka gaskiya, ba ɗan siyasar kirki ba ne.